Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma, domin jin daɗin ku gami da nishaɗin ku, wacce take gudanar da ayyukanta daga nan ƙasa Najeriya a cikin birnin Kano. Idan kuka gyara zama za ku ji cewa wato shehin malami kuma Daftar Ashek Aliyu Isa Pantami, ministan sadarwar Najeriya, ya yi alwashin bi wa yaron da ɗan sanda ya harba da bindiga kuma ya mutu har lahira, wato ya yi alwashin bi masa haƙƙinsa har sai gaskiya da kuma adalci ta tabbata, a cewar shehin malamin. Ku biyo mu domin jin a matsayinsa na minista ya furta wannan zancen, ko a matsayinsa na shehin malami, ko kuma a matsayinsa na mutum ɗan adam da yake gani ya cancanta ya bi haƙƙin dukkan wani musulmi da aka cuta ko kuma wani ɗan adam da yake da ‘yanci, wato domin a bi masa kadinsa. Ku dai gyara zama ga cikakken labarin kamar yadda yake daga nan Taskar Al'umma kamar yadda muka ambata a baya. Shehin malamin addinin Islaman nan wanda ya fice wajen wato nusar da al'umma a bi Allah gami da ƙin saɓa masa, a bi kuma dokokinsa domin a zauna lafiya. Kuma haka zalika shahararren malamin nan, wato lecturer a jami'ar Madina wanda yake koyar da computer science, wato ƙwararre masanin kwamfutan nan. Shi ɗin kuma wannan shahararren ministan nan ɗaya tilo wanda ya fice a cikin ministoci gabaki ɗaya, wato ministan sadarwa Ashek Dr. Aliyu Isa Pantami. Ya yi alwashi a wani rubutu da ya yi, ko kuma mu ce ya wallafa a shafinsa na Twitter kamar yadda kuke gani. Kamar yadda shehin malamin ya bayyana wa duniya a shafinsa na Twitter cewa insha Allahu wannan bawan Allah da aka kashe ba a bisa haƙƙi ba zai tsaya tsayin daka a matsayinsa na Isa Ali Pantami, ba a matsayin minista ko wani shehin malami ba, domin ganin cewa gaskiya ta yi halinta. Sannan kuma da ƙarshe ya yi fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya ji kan wannan bawan Allah, ya kuma sa Aljannatul Firdaus makomarsa, ya kuma ba iyalansa, wato iyalansa da iyayensa baki ɗaya haƙurin juriyar rashinsa, a cewar malamin kamar yadda ya wallafa a shafinsa na Twitter. Wannan matashi dai da kuke gani, wato matashi ne da suka samu sa'insa da mai adaidaita sahu, yayin da ake zargin cewa mai adaidaita sahun ya buga masa adaidaita sahu ya ɓata masa wani ɓangare na jikin motarsa, a yayin da suka tsaya suna faman sa'insa, wanda ake tunanin cewa a daidai wannan sa'insan ne wani ofisa ɗan sanda da yake gadin banki ya zo ya shiga ciki, kuma a bisa dukkanin alamu aka ce tamkar yana goyon bayan mai adaidaita sahun ne. Menene ne ya gilma tsakaninsu? Wala Allah dai wata majiya ta ce su suka sani. Amma daga bisani sai sa'insa ta kai sa'insa, wanda har ta kai masanyan yawu mai zafi ya shiga tsakanin wannan bawan Allah da jami'in ɗan sandan, yayin da wannan bawan Allah ya je jikin motarsa da nufin ja ya tafi ya bar su da Allah, da nufin yi musu Allah isa. A nan ne ya ji saukar alburushi kamar yadda muka samu cewa ya same shi, wanda ya yi sanadiyar ajalinsa izuwa ga lahira. Wannan bawan Allah dai ya samu wannan kisan gilla ne a nan jihar Kano da ke Najeriya, wanda ɗan sandan da ya aikata wannan laifi yanzu haka dai yana hannu, ana ta ci gaba da bincike domin tabbatar da haƙiƙanin gaskiyar mai gaskiya. A dalilin haka ne shehin malamin ya yi Allah wadai da faruwar irin haka, musamman a ƙasa Najeriya kuma a Kano garin Musulunci, wanda daga bisani malamin ya ce insha Allahu zai tsaya tsayin daka wajen ganin cewa gaskiya ta yi halinta. To mu ma daga nan Taskar Al'umma ba mu da abin da za mu ce sai dai mu ma mu Allah wadai da faruwar irin wannan al'amari, a ce talaka ko kuma wanda ba shi da kaki ba shi da ‘yancin neman haƙƙinsa, shi kenan sai a sa bakin bindiga ba a bisa ƙa'ida ba, ana harbin al'umma tamkar ran tumaki ko dabbobi. Wannan abu dai ba wanda ya ji daɗinsa. Muna masa fatan Allah ya ji kansa, Allah ya karɓi shahadarsa, ya sa Aljannatu Firdaus makoma.